Jiya ina wucewa da kaina ina ji wasu yara samari suna hira, wallahi ni dai in za a ban kuɗi kowa ya zan zaɓa. Na ce to an zo wurin, kun ji irin wancan ko? Jiya da kunne na ji, da kunne na. To yanzu in an kai irin wannan, yanzu misali halin da ake ciki yanzu na harkar siyasa, gashi nan an zo samari an taru da yawa, babu abin da za a yi. Wani zai sati guda, wata guda, ₦1,000 bata shigo cikin hannunsa ba. Wata ɗaya ba shi da aikin fari ba na baki, ba inda zai samu. Ba mu ce laifinsa ba ne, karka ce na ce kowa laifinsa ne kaza da kaza, a'a, kowa da irin sababinsa. Wani yana da laifin, wani ma ba shi da laifin. Wani ya yi karatun, wani ya dage ɗin, wani kuma bai dage ba. Kowa da irin halinsa, ba kuɗin goro ne ba, na san abin da nake faɗi. Amma dai ko me ake ciki, babban nasara wallahi tana idan mutum ya koma zuwa ga Allah. Kar ka ajiye bukatunka a gaban ɗan adam, ajiye su a gaban Allah. Ka sabar wa kanka wannan, sabar wa kanka sallar dare. Yanzu matsalar mu ita ce mun tara saban Allah ya mana yawa, Allah ya jarrabe mu da talauci, kuma sannan muna ganin laifin Allah ne. Ba haka ya kamata ba. Don me za ka saba masa kuma ya jarrabe ka, kuma kai tsammanin cewa kai ne dai har yanzu dai aka cuta? Waye zai cuce ka? Kai ne ka koma ka bar wannan saban Allah ɗin, ka zama mutumin kirki. Ajiye bukatunka gaban Ubangiji, yi kuka, sa goshinka a ƙasa cikin sujada, gaya masa, ba dan bai sani ba. Wallahi za ka samu mafita a irin wannan hanyar. Kar ka kaskantar da kanka gaban wannan, yau ka je gurin alhaji wani, yau gaban wani, wani dan siyasa, a yi ta hayaniya, a yi ta binsa, ya miƙo ya gori. Ka zama mutum mai tsare mutuncin kansa. Kar ka bari a juya ka yi amfani da kai wajen biyan bukatun wani, wanda wani lokacin ya haɗa ka faɗa da wani, wata ran shi kuma wanda suka yi faɗa da shi ɗin sai ya zo ya koma inda yake. Ana wannan ko ba a yi? Dan ka zo duk ka ɓata lokacin, ka sha wahala, mu sai wani, sai wani, wani kuma sai ya taso ya dawo gun wancan da kai faɗa da shi. An sace ma gwiwa ko ba a sace ma ba? Amma in kana da manufarka, ka san me kake yi. Ban ce in ya baka kar ka karɓa ba, amma kuma kana da manufarka, ka san me za ka yi. In ma zaɓen ne zo, ka san wa za ka zaɓa. Ba wani abu kai na cin amana, don ba sharaɗi ba ne, laifi ne ma a baka kuɗin kai zaɓen, ko ba haka ba ne? Yawwa, amma irin waɗannan abubuwan da ake je maza sa fosta can sawaye ce, yanzu ku duba da garinmu ya cika a kwanakin nan saboda wannan abu. Kai ka ce gaba ɗaya duniyar Najeriya a nan kawai ake yin komai da komai. Tsakanin wa da ƙani ba shiri, wannan yana can, wannan yana can, duk gida ɗaya an kafa wannan tutar, wannan kuma har a zo a yi faɗa. Ana yi ko ba a yi? Ban ce na ga an yi ba, amma baya gagara ana yi. Uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, amma ba a shiri saboda wannan yana nan, wannan yana nan. Ana gamawa kuma shikenan ka gama aikinka. Kamar da ake cewa an tura mota ta tashi ta tafi, sai bayan wata shekara 4 kuma kai ɗin kana nan har yanzu. Ya kamata hankalin mu ya fi ƙarfin wannan irin abu. Idan Allah a canza tunani, samari ku canza tunani, ku wuce matsayin a yi riƙa wasa da hankalinku irin wannan. Ban ce kowanne mai siyasa mai yaudari ba ne, yau abin nan wasa da hankalin mutane ke, amma kai dai nake gaya ma shawara, kai ne a gabana, ka yi tunani na independent tunani, ka zama mai tunani irin naka, ka san mafita a rayuwarka. Kar ka bari yau ai bal da kai, gobe ai bal da kai, wata ran za a aje bal din ta tsufa, ba da kai za a yi ba, kuma baka da aikin yi a lokacin. Ka yi ƙoƙari ka samu madafar rayuwa, ka dogara ga Allah, ka nemi wani abu ka yi shi, ka kwantar da hankalinka. Za ka ga cewa dama in kana da abin da kake yi ba ruwansu da kai, ƙoƙarin da za kawai a gaisa da kai a ce to muna jira a taimaka mana. Amma in dai baka da komai za a baka a canza maka tunani, to sai da aka yi da kai. To don Allah kada ka bari a juya ka da irin waɗannan abubuwa ɗin, ya zama kai za ka juya kanka da tunanin kanka da fahimta irin taka. Kar kuma ka zama mara kunya, ba shi nake cewa ai ba. Allah maɗauki ya samu dace.